Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Bayan sun zauna, shiru ne ya biyo baya, kowa da abin da yake tunani. Gogo ta ce, Maimuna, da yawa mata suna iya ƙoƙarinsu akan waɗancan kisa da na ambata miki a baya matuƙar ƙoƙari, sai dai kuma akwai wani kisar da mata ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, ko ma ba su san shi ba, kamar kisar zama da miji ko kuma kwanciya. Ba ina nufin zaman aure ba, zama a kujera, tabarma ko wani mazauni da mace take a lokacin da take tare da mijinta a hali na nishaɗi. Shi ma kwanciya ba ina nufin kwanciyar aure ko ta bacci ba, ina nufin kwanciya na jiran dawowar mai gida ko kuma tsammanin shigowarsa. Sau tari wasu maza ba sa shigowa gidajensu da niyya ko sha'awar matayensu, amma suna tsantar kansu cikin buƙatar hakan ne sakamakon irin kisan da matar suka yi ko nuna musu bayan shigowarsu gida. Wasu mazan sukan dawo gida ne wani cikin gajiyar da ba sa buƙatar iyalinsu, wasu cikin damuwa na yau da kullum na rayuwa. Don haka idan har ba su da kisar da za su jawo hankalin mazajensu da shi, to za a jima kowa na kallon kowa. Mace na da buƙatar mijinta, shi kuwa miji ya kwaso matsalar waje ya shigo da ita gida wanda suke ɗauke masa buƙatar matarsa. A lokacin hira da mijinki, musamman lokacin da kuke kuku biyu kuna zaune, kada ki kuskura ki riƙa saka masa kayan da za su ɓoye masa jikinki. Haka dai Goggo ta ci gaba wa Maimuna shawarwari akan yadda za ta yi zaman aurenta. Murmushi Maimuna ta ita ce, ai kuwa Goggo zan jarraba. Amma dai banda irin kayan da kike magana a kai. Gashi kin san yadda gidan yaya Samira yake, yaran nan nata babu sallama za su ɗago maka labule, ba su da tarbiyyar sanin miji na ciki ko ana wani abun. Murmushi ta yi ta ce, ba na tunanin cewa akwai wani abu da zai yi wuya a aiwatar da wannan darasin gare ki, domin ba kaya masu tsada ake buƙata ba wurin gudanar da wannan kisar. Haka kuma ban ce sai magidantan da suka mallaki muhallin kansu ba ne kaɗai za su iya cin moriyar wannan darasin. Ki sani ba zama za ki yi komai sai miji ya yi miki ba Maimuna, ki nemi sana'a komai ƙanƙantarta domin toshewa kanki lalurar yau da kullum. Namiji baya son yawan bani bani. Idan kina da abun yi sai a daɗe ba a ji tsakaninku ba, saboda idan bai da shi ke kina da shi zaki iya taimaka masa. Taɓe baki tai tace, na ji Goggo, zan jarraba sai an jima, na san ya kusa dawowa gida. Idan Umma ta tashi ina gaishe ta sai na sake zuwa. Tana barin gidan ta shiga mita a cikin zuciyarta. Haka kawai ina da miji ma'aikacin gwamnati sannan in fara wani kasuwanci, Allah ya kiyaye, kamata wallahi ba zai yiwu ba. Maimuna na isa gida ta baje a ƙofar ɗakinta, dama ta sayo sayayyen kifi nan ta ci abinta, tana waƙar mukama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aure ce. Yayi Samira haushi da tsanar Maimuna ya kawo mata wuya, ledar kifin ta finciko ta yi wurgi da shi tsakar gida. Wallahi baki isa ki ci kifin nan ba. Ni idan mijina ya siyo sai an saka a miya kowa ya ci, ke duk kin murƙushe kuɗin mijin naki. A ci banza a ci wofi, kin kusa barin gidan nan wallahi. Waro idanu ta yi tana mamakin yayi Samira. Ta ce, idan na yarda Allah ya tsine min, kifin nawa kika zubar saboda tsabar bakin ciki? Wai ni yaya Samira me na yi miki ne a gidan nan, ko kin manta ciki ɗaya muka fito ne? Harara ta zabga wa Maimuna ta koma wurin aikin girkinta. Kwafa Maimuna ta yi ta ce, zan yi maganin ki ne. Tagumi ta yi tana zaune inda take har yaran suka shigo. A cewar yaya Samira wai islamiyyar yamma ta mai da su, tunda an kusa saka ranar auren Balki don ta samu ta koyo ko da karatun sallah ne. Gaishe da Maimuna suka yi, hankali kwance ta amsa tana bin Balki da ido, yanda lokaci ɗaya yarinya ta cika ta batse, duk albarkatun jikinta sun bayyana. Cikin zuciyarta ta furta, wallahi ga dukkan alamu yarinyar nan akwai wanda ke saka ta a kwana. A ce yarinya karama haka komai na halittar ta ya bayyana. Zancen zuci ta ci gaba da yi har yaya Samira ta sauke miya. Buta ta ɗauka ta shiga ban ɗaki. A hanzarci Maimuna ta taso ta buɗe tukunyar da sauri ta tsame kaf naman miyar. Tana rufe tukunyar ta ji alamar fitowar yaya Samira. A hanzarce ta yi ɗakinta da sauri ta saka sakata ta ciki. Ai kuwa tana buɗewa da zummar zubawa mijinta miya. Ta yi ta motsa miya ta ji wayan, hannu ta ɗaura aka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maimuna kin gama da ni yau. Hanyar ɗakin ta nufa da cokalin miya, tana turawa ta ji shi a rufe, ta tura da ƙarfi ta ce, don Allah ki bani koda tsoka biyu ne in saka wa Alhaji, idan bai ci naman nan yau ba wallahi ina cikin matsala. Dariya sosai Maimuna ta saka.
Bata bi ta kan yayi Samira ba, ta zauna ta yi wa naman nan cin tuwo tas. Ta gama da shi ta turo kwanon gefe, ta ce, Allah na gode maka da ka ninka min ninkin ba ninkin abin da nake da shi. Idan takamarta mugunta ai na fi ta iyawa. Na siyo ɗan kifi na ₦50 saboda tsabar mugunta an zubar, ai yanzu gashi na ci naman miya na 200. Babu irin magiyar da yayi Samira ba ta yi ba, amma Maimuna ta ki buɗewa. Gajiya ta yi ta koma wurin robar miyar tana goge hawaye cike da dana sanin abin da ta aikata wa Ramatu. Yarinyar kirki 'yar albarka mai yi mata biyayya, kyautatawa da haƙuri, amma ta biya wa Maimuna sun kashe mata aure. Gashi nan ya auro 'yar uwarta ta zame mata ciwon ido kadangaren bakin tulu. Gajiya da zancen zuci ta yi ta raba miyar haka nan ta tashi zuwa yin sallah. Bayan magariba Isuhu ya dawo gidan daga shawaginsa na banza. Abinci ya ɗauko ya shigar domin Maimuna ta ki buɗe ƙofar bare a shigar da abincin. Haka nan yayi ta aikin bugawa har ta gaji dan kanta ta buɗe. Wuri ya nema ya zauna yana binta da kallo. Gaba ɗaya ɗakin yayi datti kaca-kaca, yana son yayi mata magana akan yadda take kasancewa amma sai ya kasa saboda tsoro da fargabar abin da zai biyo baya. Maimuna, ya kika wuni, ya jikin Umma? Lafiya lau, ya kake? Na ga baka shigo da leda ba sai kwanan abinci, saboda ban da ko sisi ne, na yi ta neman rance ba a samu ba. Tashi ta daga kwancen ta ce, tabɗi, amma dai Isuhu da rainin hankali kake wallahi. Ka san ba zan iya kwana da yunwa ba ko? A gashen nan da aka saba sayo min gaskiya ne shi nake so. Kwanan abincin ya nuna mata ya ce, ba ni da hali, ga abinci nan mu ci tare, zan baki da hannuna kin ji. Wani tsawa ta daka masa tace, kai Isuhu, ba na son iskanci da iya shege. Wallahi yau dole ne ka samo min naman nan, idan ba haka ba kwana ya haramta gare ka a ɗakin nan. Da mamaki ya dube ta ya ce, ban gane Hausar ba. Tsaki ta ce, ai ba da wani yaran na yi magana ba, da Hausar da ka sani ne Isuhu. Dan iyayenka dole ka biya min buƙatar abin da nake so. Kansa ya nuna da hannu ya ce, iyayena kika ambata? Ƙwarai kuwa, Bala da Sahura ba. Idan ka haifi a cikin su kada ka kawo abin da nace ka ga yanda zan yi da kai. Wani irin ɓacin rai da ya jima bai ziyarce shi ba ya ji, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir kamar garwashin wuta. Na rantse da girman Allah idan kika sake ambatar sunan iyayena sai kin bar gidan nan na har abada. Dafe kirjinta ta yi ta ce, na shiga uku Isuhu, ni zaka saka? Duk da ita ya matso yana huci ya ce, idan kina shakku sake ambatar sunan iyayena mana. A hankali ta ja da baya ta jingina da bango tana mai da numfashi, tsaki ya ja ya bar ɗakin. Hannu ta tafa ta ce, ai kuwa ban ga ta zama ba, dole in nemi 'yan canji in koma gidan boka ya sake sabon aiki. Da alama yaya Samira ta saka hannu, dama ta ce sai mun bar gidan nan. Ai kuwa kafin ta sa na bari sai na fara sanadin yadda za ta bar gidan nan. Don kuwa idan har tana gidan nan ba zan sami yadda nake so a gurin Isuhu ba. Amma babbar matsalar shine ban da kuɗi ban da dalilinta. Sai dai idan katifar nan zan saka a kasuwa tun daga kayan kuɗi me za a jira, gwara buƙata ta biya daga baya ya cike min ɗaki tab da kayan zamani. Bayan salar isha'i yaya Ibrahima ya aiko a fitar masa da abinci inda suke zama. Abin mamaki bayan an gama cin abinci na sauran mutane aka buɗe nasa, miya salab babu zaƙi babu nama ko ɗaya. Mamakin duniya ne ya cika shi, ya san kafin ya fita Samira ta taso shi a gaba sai ya ba da kuɗin nama, sun gaji da cin kifi, babu yanda ya iya haka ya bata, amma sai a yi masa miyar a hana shi nama, zai shiga gidan nan ya ji dalili. A can gidan su Ramatu kuwa da ƙyar suka iya shiga da baba mota aka nufi da shi asibiti mafi kusa, isar su babu likita wai ya tashi. Haka dai wasu 'yan tsirarin yara da suka gani suka gama taɓe-taɓe da juye-juyensu wai ba su ga komai ba. Wani ya ce za ku dawo da shi da safe idan babban likita ya fito, domin yanzu an rufe inda magungunan suke bare a yi masa ko da allura ne. Yanda baba ke kwance kamar matacce shine abin da ya fi taɓa zuciyar Isuhu. Haka yaran suka taimaka aka mai da shi mota. Sosai Ramatu take kuka tun fitar su baba har dawowarsu. Inna ta miƙe cike da tashin hankali ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai an rasa shi ba, ba su kula ta ba suka nufi ɗaki aka kwantar da shi. Alhaji Nasir ya ce, ba mu samu likita ba ne sai zuwa da safe za mu koma. Kuka inna ta fashe da shi ta ce, don Allah ku taimaka mana, ba zan iya kwana daga ni sai shi ba, a mai da shi asibitin kawai ya jira a can. Isuhu ya ce, inna zan kwana da shi tunda da safe za mu koma asibitin. Alhaji Nasir ya ce, Isuhu iyalinka fa? Babu damuwa yaya. Gyaɗa kai yayi ya ce, shikenan za ni gida sai na shigo da safen. Bayan tafiyarsa inna ta rufe gidan, kallon Isuhu ta yi ta ce, mu za mu shige mu kwanta ko akwai abin da kake buƙata? Cikin girmamawa ya ce, a'a inna, mu kwana lafiya. Ko da ta shige wurin su Ramatu duk yaran na kwance jigum kamar ruwa ya cinye su. Hawaye kawai ke kwaranya daga idanun Ramatu domin abin ya zo mata biyu, halin da mahaifinsu yake ciki da kuma ganin Isuhu.
Ta san dai ba ta jin komai dangane da shi a cikin zuciyarta. Amma ganinsa ya fama mata wani tsohon ciwo da ke zuciyarta, wani irin ɗaci take ji daga zuciyarta zuwa makoshinta, tunowa da irin sakin wulakancin da ya yi mata akan Maimuna. Abin ba ƙaramin taɓa mata zuciya yayi ba, musamman yanzu da ta ƙara hankali, wayo, gogewa da sanin makamar rayuwa, domin shekarunta 16 cif a yanzu. Inna ma wuri ta samu a gefe ta rakuɓe, tana ji a jikinta wani sabon al'amari zai riske su. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta, sai da tsigar jikinta ya tashi. Subhanallah shine kalmar da ya fito daga bakinta domin kauda zancen da ya zo zuciyarta. Daren babu wanda ya rantsa a gidan nan idan ka cire Ahmadu, Zara'u da kuma Zainabu. Asubar fari inna ta ɗaga labulan ɗakin baba da sallama. Iso tallafa da kumatu ya rabka tagumi alamar ba su rintsa ba. Barka da asuba inna, barka dai, ya kuka kwana? Bin baba yayi da kallo tare da haɗiye wani irin yawo mai kauri. Alhamdulillah, zan nufi masallaci. Kai ta ɗaga masa ya raba gefenta ya fita. Kallo sosai ta bi baba da shi wanda ko motsi baya yi. Idan ta tuna yadda aka kwantar da shi a jiya, haka yake har yanzu. A hankali ta tako zuwa bakin katifar da yake kwance, ta duka tare da ɗaura kanta a saman ƙirjinsa. Wasu hawaye ne masu zafi suka malalo daga idanuwanta zuwa saman jikinsa, ta shiga sambatu. Malam, kada ka tafi ka bar ni, bani da kowa daga Allah sai kai da 'ya'yana. Idan ka bar mu, ta ina zan fara kulawa da su? Wa zai tausaya mana? Wa zai kula da maraicin mu? Allah shi zai kula da mu da kuma maraicin mu inna. Idan kina wannan kukan zaki samu a cikin mawuyacin hali. Idanuwanta ta dago, Mamatu, na kasa daurewa ne, zuciyata ta riga da ta karaya, ina tsoron abin da zai je ya dawo. Karasa shigewa ɗakin ta ita ce, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Babu wanda zai mutu sai lokacinsa yayi, idan lokacin baba ne yayi ba mu isa mu hana shi tafiya ba, saboda haka mu je mu yi sallah. Da ke tallaba inna suka bar ɗakin domin gabatar da sallah. Misalin ƙarfe 7 na safe Isu ya dawo tare da Alhaji Nasiru. Bayan sun gaisa da inna suka nufi ɗakin, Isu ya tallafo hannayensa, Alhaji Nasiru ya tallafo ƙafafu, suka fito da shi a sandare kamar matace, sai kuka inna da Sirama take yi har aka fice da shi wurin mota. Ahmadu na biye da su yana kuka. Suna saka shi gidan baya yayi wani irin tari da jin numfashi a lokaci ɗaya. Ci gaba da tarin yayi babu kakkautawa, sai majina ke fitowa a bakinsa da hancinsa ana gogewa da zanin da inna ta bayar. Zuwa wani lokaci suka gan shi ya karye gefe ɗaya, ba a iya tallafo shi. Idanunsa sun yi fari kal da su. Yana kallon sama, bakin ma ya murɗe gefe, harshe ya karye, sai majina ke fita ba kakkautawa. Can suka ji ya ja wani irin numfashi sai shiru alamar rai yayi halinsa. Sakin kansa Isuhu yayi tare da zama a ƙasa dirshan. Domin wani irin azababban zafi yake ji yana ratsa dukkan ilahirin jikinsa. Alhaji Nasiru kuwa kalmar shahada kawai yake maimaitawa. Ganin haka Ahmadu ya rugo a guje ya fada jikin baba ya fashe da wani irin kuka mai tsima zuciya, yana jijjiga shi sai kiran sunansa yake yi. Isuhu ne yayi ƙarfin halin tallafo shi ya rungume shi a jikinsa yana goge masa hawaye. Nan makwabta maza suka cika wurin, aka ɗauki gawar aka mai da ita cikin gida. Ganin baba a wannan hali, inna ta rungume Zainabu da Zara'u tana kuka tare da sambatu. Faɗi take, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Shikenan hasashe na ya zamo gaskiya. Malam, ka tafi ka bar ni, ina zan saka kaina, ya zan yi da yaran nan? Duniya ka ba ni da uwa ko uba sama da kai. Yanzu ka tafi ka bar ni yanda iyayena suka tafi suka bar ni. Malam, me yasa mutuwa ta yi min irin wannan azababban yankar ƙaunar? Ramatu da wani irin ƙarfin hali ya ziyarce ta, zuciyarta ta bushe ko ɗigon hawaye bai zubo mata ba, ta yi saurin rufe bakin inna da hannunta. Mamaci baya buƙatar kururuwa sai addu'a. Addu'ar mu kawai baba ke buƙata a yanzu, shine babban gatan da za mu nuna masa. Idan kina irin wannan kururuwa ya kike so yaran nan su ji? Ajiyar zuciya kawai inna ta ci gaba da yi saboda mutuwar ta shige ta fiye da mutuwar nata iyayen. Kafin wani lokaci labarin mutuwar Baba Idrisu Ladan ya zagaye unguwar, makwabta mata sun cika gidan. Har Hajiya Babba da su Maman Luba zuwa Aisha, ƙofar gidan maza ne babu masaka tsinke, suna jiran a kammala shirya shi su sallace shi a nufi gidansa na gaskiya da shi. Hajiya Babba dai na rungume da Ahmadu tana goge hawayen da na sani wanda ya kasa tsayawa daga fuskarta. Su Mama Luba na gefe suna ta ba inna baki, Aisha kuma na kusa da Ramatu wacce ta yi zugum kamar wacce ta samu taɓin hankali. Lallai ta yadda kuka rahama ce, sai da aka gama shirya baba tsaf za a fita da shi lokacin ne Ramatu ta fashe da wani irin azababban kuka, ta nufi kan gawar a guje ta ci kwikwiye shi, babana don Allah ka tashi kada ka tafi ka bar mu. Wallahi na amince da auren Kamal ba sai na yi shawara ba.
Ka tausaya mana baba, idan ka tafi rayuwarmu za ta kasance cikin garari. Inna ce ta riko ta gefe tana fusge-fusge har aka fice da shi daga gidan. Lokacin suka rungume juna suna ci gaba da kuka cikin ɗacin rai. Kaf mutanen da ke gidan sun yi matuƙar tausaya musu. Duk mai imani idan ya ga yanayin da suke ciki sai ya zubta hawaye. Abincin sadaka aka yi ta kawowa gidan, amma ko kallo bai ishi Inna da Ramatu ba. Sai yaran da masu amsar gaisuwa ke cin abinsu har yamma gidan fal mutane. Lokacin Ramatu ta hango yaya Samira da Maimuna sun zo gaisuwa. Rufe idanunta ta yi kamar bacci ya ɗauke ta domin ba ta son ganin su. Nan inda Ramatu ke kwance suka zauna suna mata gaisuwa, ta amsa da muryar ta shi saboda tsabar kuka. Yaya Samira ta ɗan leƙa kamar mai neman wani abu, ta ce ban ga Ramatu ba. Inna ta dubi inda Ramatu ke kwance ta shiga bubbuga ta, Mamatu tashi an zo gaisuwa. Kin amsawa ta yi sai Hajiya babba ta ce ina ga ta samu bacci ne. Domin Isuhu ya sanar da mu dukansu ba su samu sun rantsa ba har shi da ya kwana a gurin marigayin. Wani irin kishi ne ya tokare zuciyar Maimuna har sai da hakan ya bayyana a fuskarsa. Kenan a gidan nan Isuhu ya kwana, ya bar ta jiya hankali a tashe tana tunanin halin da yake ciki domin tunda suka yi aure bai taɓa kwana a wani wuri ba. Lallai za ta koma wurin boka a ɗauki mataki mai tsauri a kansa. Me hakan yake nufi? Isuhu ya kwana a gidan su Ramatu, ana nufin kenan dama yana zagayowa hira wurin Ramatu ko aurensa yake son maidawa. Kai, ba zai yiwu ba wallahi. Shine kalmar da ta bayyana a bakin Maimuna domin ta yi zurfi cikin tunani har ta manta inda take kuma bata san maganar zai bayyana a fili ba. Hajiya babba ta watsa mata harara ta ce, menene ba zai yiwu ba? Kunya ce ta rufe ta ta sauke kanta ƙasa. Inna bata wani kawo komai a zuciyarta ba ta ce, komi mai yiwuwa ne da izinin Allah, mutuwa da rayuwa na hannun mai sama, idan lokacin ka yayi babu makawa sai ka tafi, haƙuri kawai za mu yi Maimuna. Ajiyar zuciya ta sauke a bayyane ta ce haka ne inna, Allah dai ya ji kan baba ya sa aljanna ce makomarsa, ya raya abin da ya bari ya sanya musu albarka. Murmushi yaya Samira ta saki domin tsafta gano inda Maimuna ta dosa. Har suka ƙari zamansa suka tafi, Ramatu ko juyi bata yi ba. Ci gaba da amsar gaisuwa ake yi har dare yayi sosai. Hajiya babba ta ce za ta kwana da su. Inna bata ce da ita komai ba saboda tana tunowa da irin halin ko in kula da ta nuna akan rashin lafiyar baba har ya koma ga Allah. Hakika abin yayi mata ciwo sosai. Haka suka kwanta kowa da abin da yake tunani a cikin zuciyarsa. Hajiya babba ta gyara kwanciyar ta ta ce, na san idanunku bi ba ku yi bacci ba, na san kun kullace ni a zuciyarku akan abubuwa da dama, ciki har da aure da mutuwar auren Ramatu zuwa rashin lafiyarsa da kuma kawowar ajalinsa. Ni dai babu wani abu da nake yi da mummunar niyya ko zuciyata. Hasali ma ina yin dukkan abin da na san zai kawo maslaha a rayuwarku ne. Balaraba, ke ce silar komai. Ɗan uwana ya kasance mai biyayya a gare ni, bai taɓa tsallake magana ta ba, amma zuwanki cikin rayuwarsa ba ƙaramin sauyi ya kawo a zamantakewar mu ba. Ya daina shawara da ni saɓanin baya, bai taɓa zartar da wani hukunci ba tare da izini na ba, yana matuƙar girmama dukkan umarni na. Baya ƙaunar ganin ɓacin raina daidai da sakan ɗaya. Sai gashi zuwanki rayuwarsa komai ya sauya. Ɗan uwana ya daina kulawa da ni, ya daina bin umarnina, ya daina shawara da ni, bai damu da damuwa ko ɓacin raina ba. Idan ke ce kika shiga halin da na shiga, wani mataki zaki ɗauka? Tashi zaune inna ta yi ta ce, saboda kina ‘yar uwarsa shine ba za ki so shi da rahamar Ubangiji ba? Sauke haƙƙin iyalansa da ba su kulawa shine sauya mikin da yayi? Ko riƙe mutuncinsa da zama namiji a gidansa shine abin da ya ɓata miki rai? Idan har kin faɗi wa'annan maganganun a yanzu, wallahi kin ɗauki alhakin ɗan uwanki, domin irin sadaukarwar da ya yi miki a rayuwa da wuya a samu ɗan uwan da zai iya haka a rayuwa. Har ya koma ga Allah bai kullace ki ba, baya ganin laifinki, burinsa ya kyautata miki, ya sanya ki farin ciki, amma kin kasa fahimta bare ki yi masa uzuri, baki damu da damuwarsa ba, ballantana lafiyarsa. Kin taɓa sanin ɗan uwanki na fama da matsanancin ciwon sanyi na jinnu wanda ya yi wa kaf gaɓoɓin jikinsa illa? Baki sani ba kuma baki damu da ki sani ɗin ba, domin kanki kawai kika sani. Son kai yayi miki yawa ya rufe miki idanu. Burinki kawai a kyautata miki, abu umarninki, ayi dukkan abin da kike so, ko da hakan zai kuntatawa wanda yake tare da ke ɗin. Idan har ke kin samu biyan buƙata ba damuwarki ba ne. Ki dage sosai da roƙon Allah da kuma neman gafara, kada ranar gobe kiyama Ubangiji ya kama ki da haƙƙin ɗan uwanki. Abubuwa da dama kin yi su, kin cusa kai da katsalandan a cikin al'amuran rayuwarmu, kin yi ruwa da tsaki, kin datse wa ‘yata karatu, kin hana ta cikar burinta saboda naki burin mara amfani. Yanzu ga ta nan ai kin maida min ita ƙaramar bazawara.
Da aka sake ta me kika yi a kai? Ɗauko min ita kika yi kika kawo ta inda kika ɗauke ta. Babu kunya bare tsoron Ubangiji, har da ba da gudunmawar motar kwasar kaya. Mamakin inna ne ya cika zuciyar Hajiya Babba tab, domin tun da aka auro ta bai taɓa buɗe baki ta furta komai dangane da hukuncin da take yankewa a kanta da 'ya'yanta ba. Iyaka dai kawai ta kau da kai. Kuka ne ya ci ƙarfin inna, Ramatu ce ta taso ta rungume inna suna ta aikin kuka. Hajiya Babba ma kukan ta shiga rerawa ta ce, "Don Allah ku gafarce ni. Tabbas ban kyauta ba, sharrin shedan ne wallahi, amma hakan ba zai sake faruwa ba." Ita ɗaya take sumbatu har ta gaji suka ci gaba da kukan a tare. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi